A ranar Laraba 17 ga watan Janairu shekara ta 2024, gwamnatin tarayya ta ba da tabbacin cewa ta shirya tsaf domin fara shirin bayar da lamunin karatu ga ɗalibai biyo bayan tanade-tanaden da aka yi masa a cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2024 da kuma ƙarin kasafi na shekara ta 2023. Wannan dai ina zuwa ne biyo bayan ƙungiyar ɗalibai na Najeriya da NANS wanda ta wakilta suka nuna rashin jin daɗin su akan jinkirin da aka samu na fara shirin a watan Janairu tare da nuna damuwa akan ƙarin kuɗin makaranta. Ta iya yiwuwa har yanzu ba ku san cikakken bayanai game da tsarin lamuni ga ɗalibai ba. Ga wasu abubuwa biyar da ya kamata ku sani. Kowane ɗalibi na da 'yancin neman kuɗaɗe. Dokar ta ce ɗalibai a jami'o'in gwamnatin Najeriya, polytechnics, kwalejoji ko kuma makarantun fasaha ne za su iya neman rancen. Domin samun cancantar, dole mutum sai yana samun kuɗin da bai wuce ₦500,000 ba a duk shekara. Sai dai masu neman buƙatar waɗanda za su tsaya musu guda biyu da ke aikin gwamnati a mataki na 12 da lauya mai ƙwarewar shekara 10 a fannin shari'a. Ɗalibai da iyayensu suka kasa biyan bashin a baya ba za su cancanci samun lamunin ba. Asusun bayar da lamunin ilimi ne kaɗai zai bayar da rancen kuɗin. Sabuwar dokar ta kafa asusun ba da lamuni na ilimi a Najeriya. Asusun zai kula da shirin lamuni ta hanyar jami'o'i da masu nema a fili. Za a sanya ido a kan bayanan karatun ɗalibai. Dole buƙatar neman kuɗi sai an bi ta ofishin kula da ɗalibai tare da jerin sunayen ɗaliban da suka cancanta da kuma wasiƙar sa hannu daga shugaban sashi. Ɗalibai da ke da ƙalubale a makarantar ba za su samu wannan lamuni ba, musamman idan an samu mutum da rashin ɗa'a ko satar jarabawa ko kuma laifukan ƙwayoyi da wasu masu kama da hakan. Yanda za a biya lamunin: kamar yadda dokar ta tanada, masu neman rance wanda suka samu nasara dole ne sai an rinka cire lamuni daga albashinsu bayan sun kammala yi wa ƙasa hidima, wato NYSC. Za a bai wa banki kashi 1 na haraji daga FIRS. Kuɗaɗen ba banki zai bayar ba, zai ƙunshi kashi 1 na haraji daga hukumar tara haraji ta ƙasa, wato FIRS, hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, wato NIS, daga ribar mai. An kuma ayyana cewa dokar za ta hukunta duk waɗanda suka saba biyan wannan rance.